Jihar Agadez da ta kasance mai karɓar baƙi kala-kala 'yan ƙasashen waje har ma da 'yan tirani na ƙasar Nijar, musamman ma mata da yara da ke kwararowa Agadez don barace-barace. A yau matan da yara sun ƙudiri aniyar barin barace-barace don rungumar sana'ar tsintar duwatsu don rufawa kawunansu asiri duk da wahalar aikin.
Muna da diga kuma muna rakewa da wannan abin. Da rato muna rakiya mu sa abin guda wannan da ake na mai shine muke yankiya mu huhuda mu yi mararaki. Shi da shi ne muke muna na aikin mu.
Don kaucewa barace-barace, 'yan tirani mata da a baya ke sana'ar ta bara sun ce sun bar wannan sana'a ta bara saboda cin zarafin da ke tattare da ita.
Dan kan mu je mu na barace barace mu karya mu kan mutunci daga mu ƴaƴan mu, amma mazajen ba su na agaza mu a taimaka mu. Masu wuri hili ma ba su so muka zo nan wuri muna musu wannan aikin tsakuwa wannan.
Matan 'yan tirani sun kara da cewa duk da wahala aikin akwai ci da guminsu da masaya ke yi musu, kasancewar su mata 'yan tirani da ke sana'ar a jahilce, domin ko ana yaudarar su wajen biyan su hakkinsu.
Gaskiya tsakuwa akwai wahala. Tunda muka yi tsakuwan nan yanzu dai kin gani kurkura muna saida ta jikka 5. Wasu jikka 5 ma he da kyar da kyar suke ba da. Kuma in ka yarda ma da mutum ya kwashi tsakuwa ya je ya dawo kan nan ya baka kuɗi, wani baya ba baka hiye ta hiye shi abin shi. Yanzu kin ga kishi ne yanzu wannan da take yanzu nan wuririn kurkura biyu ce take so ta yi. Tana so ta sayar ta jikka 10.
Ganin yadda sana'ar barace-barace ta cutar da mata da yara ƙanana 'yan ƙasar Nijar a gida da waje, ya sa matan rungumar sana'ar tsintar duwatsu, sai dai akwai buƙatar gwamnati ta kama ma matan don magance matsalar ta barace-barace da ma ceto ilimin yara ƙanana don gobensu ta yi kyau.